Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin littafinmu mai suna Mijin Aminiyata. Littafin da ya samu rubutawa daga matashiyar marubuciyar nan, wato Aisha Yahaya Tanko. Wanda ni Fatima Jafar Muhammad zan ci gaba da karanto muku shi a daidai wannan lokacin. Kuma idan masu sauraro za ku tuna, a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne inda muka ji Baba Sa'a tana cewa, "Ku fito daga cikin ɗakin nan, yau muna da manyan baƙi a gidan nan." Tashi suka yi a tare don ganin su waye manyan baƙin. Yanzu kam za mu ci gaba. Tsayawa suka yi suna mamakin ganin Dr. Zara da Yusra a cikin gidan. Ramla ce ta yi ƙarfin hali ta ce, "Sannunku da zuwa." Baba Sa'a ta rasa ina za ta sa su don murna, ita kuwa Zee tuni ta yi mutuwar tsaye. Ta nemi yawu a bakinta ta rasa. Zuciyarta cike da sake-sake kala-kala, ji take kamar ta shaƙe wuyan Dr. Zara ta huta. Nan ta dinga tuno irin wulaƙancin da ta yi musu da kuma korar karen da ta yi musu, ji ta yi an dafa ta ana cewa, "Haba ƙanwata, ke abu baya wucewa a wajenki? Na san shirin nan da kika yi kina tunanin abubuwan da suka shiga tsakaninmu a baya ko? Ina so ki sani mutum yana iya canzawa a kowane lokaci. Yanzu ba wannan ba ma, zuwa ne na ba ku haƙurin abin da ya faru a baya." Baba Sa'a ta carab ta ce, "Ai komai ya wuce ‘yata, komai ya wuce. Allah ma ake mai laifi ya yafe, ballantana ɗan Adam." Nan suka gaisa, sannan take shaida musu tare suke da Dr. Nasir, yanzu haka yana waje yana jiran su. "Haba dai, ki ce masa ya shigo mana, ai shi ma ɗan gida ne." Baba Sa'a ta ce, "Zee, ki je ki ce da likita ya shigo mana." Zee ta ce, "To Baba, bari in ɗauko gyalena." Dr. Zara ta dakatar da ita ta ce, "Ai ba sai kin wahalar da kanki ba, bari na kira shi a waya." Kira ɗaya ta yi masa ya ɗaga, ta ce, "Ka shigo." Nan da nan Dr. Nasir ya shigo cikin girmamawa ya gaishe da Baba Sa'a tana tsokanarsa. Da za su tafi ne ya zaro kuɗi masu yawan gaske ya ajiye a gaban Baba Sa'a. Tun bayan tafiyarsu Dr. Nasir Zee ta ƙara rikicewa soyayyarsa. Ta ji take soyayyarsa tana ƙara bijiro mata a cikin zuciyarta. Ta kasa aiwatar da komai. Haka ta kasance a wannan ranar, babu walwala, babu annuri a tattare da ita. Baba Sa'a ta lura da ita take tambayar ta, "Me yake faruwa ne naga duk kin canza? Ko wani abu ne ya faru ne Zee?" Nan Zee ta shiga wa Baba Sa'a ƙarya ta ce, "Baba, ciwon kai ne yake damuna kuma na sha magani amma na ji sauƙi yanzu." Mamaki ne ya lulluɓe Ramla. Tunani ya cika mata zuciyarta, ta ce a fili take tambayar kanta, shin me dalilin zuwan su Dr. Zara? Kenan ta shawo kan Dr. Nasir da har ya amince da ita haka? Zee ta iske Ramla cikin wannan halin. Duba ɗaya Zee ta yi wa Ramla ta san akwai abin da take tunani. Dafa ta ta ce, "Na san yanzu a zuciyarki cike take da sake-saken ganin Dr. Zara da Dr. Nasir kuma da Yusra a lokacin da ba mu taɓa zata ba. Ni ma haka nake tunani, amma kuma me idan kin kira Dr. Nasir ɗin shi ai zai miki bayanin komai." Haka dai suka ci gaba da tattaunawarsu. A hanyarsu ne ta tafiya Dr. Zara ta ce, "Dr. Nasir, dama a ce za ka ɗore akan abin da kai min yau ɗin nan, da ni ma zan dinga faranta maka. Ka ga yanzu mun bar su Ramla cikin tunani da za su cika suna yin sa." Yusra ta ce, "Ai na lura da su duk sun rikice, sun ɗauka wani abu muka zo musu da shi, amma ita tsohuwar tana da kirki sosai, ita kuma wannan yarinyar kanta rawa yake yi." Duk abin da suke faɗa Dr. Nasir bai ce musu komai ba. Shi tunanin Ramla yake da ya ga ta ƙara kyau kuma ta ƙara cika kamanninta sun koma na 'yan Indiya. Wata irin ajiyar zuciya ya ce, "Ina zan sauke ku ne? Ni zan koma wajen aiki, akwai wani mara lafiya da zan duba dama, saboda ban san gidan gaisuwar ba ne shi yasa na ce Ku tsaya na rage muku hanya. Dr. Zara ce ta ce, ai na ɗauka za mu biya waje wani wajen mu sha ruwa mai sanyi, kaga yadda yanayin garin yake zafi. Zafi ya yi yawa sosai. Katse ta yi ya ce, dakata Dr. Zara, ni ba na son irin shirman nan naku na mata. Ku faɗa min inda zan sauke ku tun kafin raina ya ɓaci. Na san kun fahimci abin da nake nufi. Tsayawa ya yi a gefen titin ya buɗe ƙofar motar. Buɗe ƙofar motar suka yi jiki a sanyaye kamar waɗanda ƙwai ya fashe musu. Dr. Zara ta ce, ai ni yau ko duka na za ka yi ka biya ni wallahi, tunda har na rinjaye ka muka biya gidan su Ramla, ai kuwa ka gama min komai a rayuwata. Cikin fusata ya figi motar kamar zai tashi sama don gudu. Dandanan suka sami abin hawa suka shaida masa inda za su sauka kuma da inda zai kai su. A cikin ɗan sauyin ne suna cikin tattaunawa akan lamarin Dr. Nasir, carɓan mai adaidaitan ya sa baki ya ce, duk na ji abin da kuke cewa, amma da kun haƙura kun ƙyale shi haka, tunda a yadda kuke faɗa ba shi da ra'ayi akan soyayyar anti. Shi so ɗaya ne, na biyu da ƙara cewa ko da kin shawo kansa ta hanyar bin malamai ba zai ɗore ba, dole wata rana ya karye. Dr. Zara ta ce, haba malam, ina ruwanka da hirarmu da har zaka sa mana baki a ciki? Dama irin haka kuke idan mutum ya hau abin hawanku, ku kasa kunnuwa kuna jin abin da suke faɗa. Haba ƙawata ya haba ƙawata, me yayi zafi ne don Allah? Daga faɗa mana gaskiya to don Allah ki kwantar da hankalinki, ki daina tada jijiyoyin wuya akan wannan abin. Yanzu dai muna zuwa gida ki sha ruwa mai sanyi. Nan ya sauke su a daidai inda suka umarce shi. Dr. Zara ta zaro kuɗi ta miƙa masa, hannu ya sa ya karɓa ya ce, Allah ya wuci zuciyarki babbar yaya. Bata san lokacin da ta saki dariya ba ta ce, to na gode. Suka shiga cikin gidan, kowa ya gaji don suka shiga cikin gidan kuwa ya ƙara kan ya juya da kan ɗan sahunsa yana dariya. Suna isa duk suka zube a ƙasan kafet su ma suna murmushi. Shigarsa asibiti ke da wuya aka fara yi masa sannu da zuwa. Bai zame ko ina ba sai ɗakin marasa lafiya. A hankali ya bi kowa yana duban shi tare da basu shawara akan shan maganin akan lokaci. Yana gamawa ne ya fito daga cikin ya fito ya nufi ofis ɗinsa. Waje ya samu ya zauna. Hannu ya sa ya zaro gilas ɗin da ke fuskarsa yana goge gumin da suke zuba a fuskarsa. Kiran Dr. Zara ne ya dawo da shi daga cikin tunanin da yake yi. Har ta kashe bai ɗauka ba. Hauwa kwance a ɗakin haihuwa tana faman murƙusu, bakinta ba abin da yake furtawa sai ambaton sunan Allah. Cikin ƙanƙanin lokaci Allah ya kawo mata ɗauki, ta sulluɓo baby boy. Ya zama abin kallo saboda kyawun da Allah ya bashi, tamkar ɗan Larabawa. Bayan likitoci sun gama gyara shi tsaf, aka mai da su wani ɗaki da daban da na jama'a. Suka fara taruwar ganin jariri, kowa yana tofa albarkacin bakinsa ganin harin irin baiwar da Allah ya bashi. Lokacin da labarin haihuwar ya iske wa su Ramla, suna nuna farin cikinsu da jin daɗi. Ba su yi ƙasa a gwiwa ba suka nufo asibitin cikin sauri. Nan fa Ramla ta runguma Hauwa suna yi wa Allah godiya. Nan idonta ya kai kan bebi ta ce, wow, masha Allah. Ɗan Balarabe. Ta saki Hauwa ta ɗauki jaririn tana yi masa addu'a. Umman Hauwa ce take tsokanar ta ce, kun